نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 8 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1448, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 233 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 234. Fadin Allah madaukakin sarki: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kuma wannan shine darasin mu na 84 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Mala ya ce walamma anhal kalama fi talaqi, bayan Allah ya ida zance game da saki, wa ma ta'allaka bihi, da abin da ke ɗamfare da shi, min al-iddati, na idda, war rada'i, da shayarwa, ta yadda in an saki matar da jinjiri ko an sake ta da ciki, wa hukumi kullin ala tafsili, kuma Allah ya ida bayani game da hukuncin kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa filla filla. Shar'a yatakallamu 'ala al-mutawaffa anha zawjuha. To yanzu kuma Allah zai yi magana game da matar da mijinta ya mutu, domin kada ka ɗauka cewa iddar matar da aka sake ta daidai yake da iddar matar da mijinta ya mutu. Akwai bambanci. Waccan iddatul talaqi ce, wannan kuma iddatul wafati ce. Waccan ko a Hausa muna ce da ita idda, wannan kuma muna ce da ita takaba. To akwai bambanci tsakanin iddar saki da kuma iddar mutuwa, wato takaba kenan. Faqala ta'ala, shine Allah madaukakin sarki ya ce: wallazina yutawaffawna minkum, lallai su kuma waɗanda ake mutuwa a bar su daga cikin ku. An gane ko? Kira'ar jumhur sun karanta yutawaffawna, amma akwai wata kira'a riwaya daga Asim ibn Abin Najud al-Kufi, yatawaffawna. Yutawaffawna ake karɓar rawukansu, yatawaffawna suke cimma lokacinsu. Kowanne daga ciki dai daga at-tawaffi ne. At-tawaffi shine cikar abu ko kuma karɓar rai. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Daka at-tawaffi shine karɓar rai. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce: wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Tuna yayin da Allah ya ce da Annabi Musa, ni zan cika maka, an gane ko? Ma'ana zan cika maka burinka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗauke ka in yi sama da kai. Cikan burin Annabi Isa shine addinin da ya zo da shi ya samu karbuwa. Shine Allah ya ce: wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yaumil qiyamah. Zan sanya wanda suka bi ka ya zamo su ne za su ke yin nasara akan kafiran da ba su bi ka ba har zuwa tashin alkiyama. Domin kalmar inni mutawaffika a nan ba karɓar rai ake nufi ba, Annabi Isa bai mutu ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Kaga ya nuna bai mutu ba.
To amma dai akan ce tawaffa ya cimma ajali ko ya cika burinsa, an gane ko? Ko kuma tawaffa ya mutu, ko tuwfiya an karɓi ransa. Da haka Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, lalle waɗanda ake karɓar ransu daga cikin ku. Shine mala ya ce ya mutuna ana nufin wanda suke mutuwa. Wa yazaruna azwajan, kuma suke barin matayen aure. Kalmar yazaruna bi ma'ana yatrukuna, kuma suke barin azwajan matayen aure. Lafazin azwaj jam'i ne na zauj. Zauj ana faɗa ana nufin mace ko ana nufin namiji. Idan ana magana ne da namiji sai aka ce zaujuka, ana nufin matarka. Idan ana magana da mace sai aka ce zaujuki, ana nufin mijinki. Amma in aka ce zauju to zai iya ɗaukar mijin, zai iya ɗaukar matar. An gane ko? Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ya fi kowa, ya fi wa kowane mumini gata sama da gatan da shi muminin yake wa kansa. Sai Allah ya ce wa azwajuhu, kuma matayensa. An gane ko? To amma a wajen Annabi Zakariya sai ya ce wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Kaga zawjahu a nan sai ka ce matarsa. To a nan wa yazaruna azwajan, suke barin matayen aure. Kenan abin da ake so mutum ya mutu ya bar mata da yawa, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Amma ba ka mutu gauro ba, in ka mutu gauro to ka zo ka koma kenan. Da haka wannan hukuncin bai shafi gwagware ba, ya shafi masu mata ne. In kuma kana so ka shiga to sai kai ƙoƙari kai aure, dan kar mutuwa ta cin maka kana gauro. Ɗaya daga cikin magabata matarsa ta mutu yau washe gari aka ɗaura masa aure. Aka ce ya haka ko jimami baka? Yace a'a, ba na son mala'ikan mutuwa ya same ni ina gauro, abin ba daɗi. Wai mahaukaci ya cika shi ya ce abin ba daɗi. Allah ya kiyaye. Da haka wa yazaruna azwajan, suke barin matayen aure. Sai Allah ya ce yatarabbasna aili yatarabbasna, to su matan su zauna su yi dako. At-tarabbus shine at-talabbus wa tasabbur, zama tare da juriya a cikin zaman. Shine Allah madaukin sarki ce lalle duk mutumin da ya mutu ya bar mata aure, to ita matar auren ta zauna zama na haƙuri, zama na jira. Ma'ana kafin ta sake yin wani auren to sai ta yi wannan zaman, sai kuma ta jure, sai ta yi haƙuri, domin yanzu ba ta da miji, za ta buƙaci miji ba za ta samu ba, domin yanzu ba ta da mai kula da ita ta fuskar mijin aure, za ta buƙaci kulawa irin ta mijin aure ba za ta samu ba, domin yanzu ita ga ta ba ta da miji kuma ba ta da damar ta yi auren, ko da akwai mai neman ta ko mai sanya aure ta, amma a wannan lokacin ba a yarda ba ya aure ta. Kai daidai ne ce yana sa ta ma ba a yarda ba. Kaga kenan zama ne na haƙuri. Ya tarabbasna ay ya tarabbasna, siga khabar ne amma ma'anarsa shine umarni. Suna zama amma ana nufin su zauna, zama irin na juriya, zama irin na haƙuri. Sannan a matsayinta na ƴa mace za ta so ta yi kwalliya, domin ɗabi'ar ƴa mace ne kwalliya. To amma duk da haka ita a wannan lokacin ba za ta yi kwalliyar ba, ta dai yi haƙuri. Abubuwa da dama za su taso mata wanda za ta so ta yi irin yadda sauran mata suke yi, amma shari'a bata ba ta dama ta yi ba, saboda ita yanzu wani zama take yi sakamakon mijinta ya rasu. Da haka sai ta yi haƙuri, ta jure, ta ɗan samu tsahirtawa kafin kuma ta koma ta ci gaba da rayuwarta ta yau da kullum. To ko wannan zai nuna maka bambancin ɗa namiji da ƴa mace. Kamar yadda na gaya mana, shi mun namiji yanzu matarsa za ta mutu, an jima ya ce a ɗaura masa aure, kuma bai yi laifi ba. Sahabbai da yawa sun yi wannan, tabi'ai da yawa sun yi wannan, dan falalar zama da aure da kuma kyamatar da suke na su zauna ba su da me aure. To amma ita mace duk yadda ta so ta yi aure, in mijinta ya mutu ba za ta yi auren ba. Dole sai ta yi wannan zaman, sai ta yi wannan jiran, sai ta yi wannan dakon, kamar yadda addinin musulunci ya hukunta. Kuma saboda waɗansu bambance-bambance da ke tsakanin ɗa namiji da ƴa mace ta fuskar halitta. Shi namiji ba zai mutu a ce matarsa ba za ta mutu a ce ta mutu ta bar shi da ciki ba, ko zai yi? Amma shi zai iya yiwa ya mutu a ce ya mutu ya barta da me ciki. To kaga sai an tantance shin da ya mutun ya barta da cikin ko ba cikin. In ya barta da ciki to kaga wannan shi yasa dole sai wasu hukunce-hukunce sun hau kanta. Kai ko bai barta da cikin ba, wasu hukunce-hukunce za su hau kanta a matsayin ta na ya mace, saboda Allah ya bambanta halittarsu, walil rijali alaihinna daraja.
Maza suna da daraja akan mata, na daga cikin darajojin ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da Allah ya bambanta su da su. Ina fata an gane. To shine mala ya ce ya tarabbasna ay ya tarabbasna, lalle ana umarta su da su zaman jira da dako, bi anfusihim, akan kin kansu, ba'dahum, bayan mutuwarsu, anin nikahi, gabaran yin aure, arba'at ashhurin wa ashra, tsawon wata 4 da kwana 10. Mala ya ce minan layali, ana kirgawa da darare, an gane ko? Daga ranar da mijin ya mutu za a fara lissafi har sai wata 4 da kwana 10. Sai malai ya ce wala allal hikimata, tayu hikimar da yasa aka sa wata 4 da kwana 10 ya zama shine iddar ta kaba, fi taqdiril iddati, wajen sanya mata gwargwado, bi hadal miqdari, da wannan adadi, annal janina, wai dan cewa jinjiri ko dan tayi da a ciki, idza kana zakaran, in namiji ne, ya taharraku galiban li thalathati ashhurin, da ya kai wata 4 yake fara motsi a cikin uwarsa. Wa in kana unsan, in kuma mace ce, ya taharraku li arba'atin, sai ta kai wata 4 take fara motsi. Fa utubira aqsal ajalaini, dan haka sai aka ɗauki mafi nisan kwanakin. Kun san mutanen da ba su kanin suke ba, ba a zuwa a x-ray, da haka suna sanin abubuwa ne ta hanyar gwargwadon ɗabi'a da Allah ya sanya. To a bisa ga halittar da Allah ya wa da a cikin mahaifiyarsa, yana fara motsi ne daga wata 3 in namiji ne, domin namiji ya fi kuzari, ya fi kazar-kazar, da haka shi tun yana wata 3 yake fara motsi. Amma idan ya mace ce, saboda rauni irin na ya mace kuma ba ta da kuzari irin na namiji, to ko a ciki ta ba a fara jinta da motsinta sai ta kai wata 4. To a madadin a ce wata 3, sai aka ce wata 4, kuma sai aka ƙara kwana 10. Suka ce saboda in ma cikin da aka mutu aka bar macen uku ne, a namiji ne, to kaga dai daga wata 3 za a sani. In ma mace ce, daga wata 4 za a sani. To kwana 4n da aka ƙara kuma fa? Suka ce dan gudun batan lissafi. An gane ko? Kuma dan wani lokaci akan dan iya samun wata ƴar tangarɗa. Ya kamata a ce tun daga wata 3 ya fara motsi, amma bai fara ba sai da aka dan samu jinkiri. To shine aka sanya waɗannan kwanaki su zama rara. Hakanan zai iya yiwa in mace ce daga wata 4 ta fara motsi, kuma sai ya zama kila ba ta da lafiya a cikin mahaifiyar tata. To wannan sai yasa aka ƙara wasu 'yan tazarar kwanaki dan a samu a ji motsinta, a tabbatar da cewa uwar tana da ciki. Malai ce la'alla wannan shine hikima. An gane ko? Sannan ya ce wazida alaihi al'ashara, aka ƙara kwana 10 akan wata 4, izharan, dan ƙara rara da daɗa tabbatarwa. Iz rubbama tad'ufu al-harakatu, ya ce domin ta yi wani lokaci dan ma yana motsin, amma da ke motsin ba babban motsi ba ne, sai yasa uwar ba ta ji. Domin wani lokaci zaka ji mace ta ce kwana 2 fa mace ji dan cikin ta yayi motsi ba ko? Kuma ta yi lafiyar salau yana motsin, amma ita ce ba ta ji saboda kila motsin yana da rauni. To shine ma ya ce fala yuhasu biha, wani lokaci dan yana motsin amma ba a ji. Sai ce wa hadha fi ghairi alhawamili, wannan fa game da matar da ba mai ciki bace, matar da ake tsammanin tayu da ciki aka mutu aka barta, to ita ce arba'ata ashhurin wa ashra. Amma wacce an tabbatar da cikin aka mutu aka barta, mijinta ya mutu ya barta da ciki wata 3, wata 4, wata 5, an yi bincike an tabbatar tana da ciki, to ita iddar ta fa ba haka ba ne. Wacce ake tsammani ne tayu an barta da ciki, cikin bai bayyana ba, to ita dai arba'ata ashhurin wa ashra. Ko kuma wacce ita ta ma daina haihuwar, ma'ana ta girma girman da mace ta wuce haihuwa a shi, to in mijinta ya mutu ya bata, kaga ita ba magana ciki ake ba, tsohuwa ce tuko, daman babu magana ciki tattare da ita, to ita ma arba'ata ashhurin wa ashra. Ina fata an gane. Ko kuma yarinya ce karama bata kai ta ɗauki cikin ba ma, domin a musulunci ya halatta a aure har yarinyar karama da bata ɗauki me, bata kai ta ɗauki ciki ba, dan Allah ya faɗa a idda saki a suratul talaq: wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahun. Allah ya faɗi cewa wallahi ya isna min al-mahid, matan da suka gama jinin al'ada, suka tsufa, suka manyanta, idan mijinta ya sake ta, to ya za ta yi idda, tunda ita ba ta jini? Inda mai jini ce sai mu dawo da ita salasata quru. Wal menene? Wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. To ita ba ta cikin zawatul aqra'i, masu jini, da aka kaga ta zama ya isa, to ita wata 4 za ta yi. To haka nan sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, da yara matan da ba su ma isa haila ba, kuma an musu aure, auren gata, kuma mijin ya sake su a haka, to ya za a yi idda su? Su ma sai su yi da wata Kwanakin wata kenan, ma'ana ba da jini ba tunda ba su fara ba. To wannan duk ana magana ne a nan game da matar da ba mai ciki ba, ba matar da ba mai ciki ba. Ko dai ya zama ya isa ce, ko ya zama sagira ce, an gane ko? Amma idan mai ciki ce fa, to ita mai ciki iddarta ta saki da iddarta ta takaba duk iri ɗaya ce. Idan mutum ya saki matarsa da ciki, yana ce mata na sake ki, sai naƙuda ta kama ta sai ta haihu, ta gama idda. Idan miji ya mutu matarsa tana da ciki, ana ce mata mudi fa ya cika, sai ta firgita, sai naƙuda ta kama ta sai ta haihu, shikenan fa ta gama idda. Dukkaninsu sun shiga ƙarƙashin wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Su kwa mata masu ciki, sawa'an sakarsu aka yi, sawa'an mutuwa aka yi aka ba su, ajaluhunna, lokacin cikar iddar su, an yad'ana hamlahunna, shine su haife cikin su. To shine malai ya ce wannan fa banda mace mai ciki ake magana. Fa iddatuhunna, domin su mata masu shi idda su, an yad'ana hamlahunna, shine su haifa cikin su, bi ayati talaqi, saboda ayat cikin suratul talaqi wacce muka karanta. To shi yasa malamai suka ce koda da sakan ɗaya mace ta haihu bayan mutuwan mijinta, to ta gama takaba. Kuma ita ma in ta so a taron yan jana'izan mijinta za ta ce a ɗaura min aure, kar taron ya zama biyu. Kuma in ce haka ba laifi ba ne, dan kan mata su ce kun yi son kai, ya mu za ku ce da mun mutu su ɗaura aure, amma mu kuma ba mu da damar da sun mutu mu ɗaura aure? Kuma kuna da ita, amma in kun zama masu ciki. Idan mace tana da ciki, yanzu mijinta ya mutu, yanzu nan ta haihu, yanzu a ɗaura mata aure, musulunci ya yarda. To sannan ma ya ce wal amatu, ita kuma kuyanga. Sannan duk wannan magana ana yi ne akan ma suwa ƴaƴa mata, haifaffun ƴaƴa cikin uwa da uba, ba bayi ba, ƴan halal. Sai ce wal amatu, ita ko in baiwa ce matan mutum, alal nisfi min zalika bin nisbati, ita kam rabin abin da ƴa mace take yi shi za ta yi. Ma'ana idan mun ce ƴa in an mutu an batta za ta yi takaba wata 4 da kwana 10, to baiwa nawa kenan za ta yi? Wata 2 da kwana 5, shine rabin. Domin hatta sakin baiwa ita ba irin sakin ƴa ake mata ba. Ƴa saki ba'in bainuna kubra shine ai mata ɗaya, biyu, uku har biyu, ɗaya, biyu, uku ko? To amma ita ƴa ba a mata saki uku. Ita ƴa a baiwa kai, ita baiwa ƙololuwar sakin da zaka yi mata biyu ne. In ka sake ta ɗaya, to ka sani saura ɗaya, da ka sake ɗaya to kun rabu. Tunda lambar uku ba ta rabuwa, sai malamai suka ce to biyu za a ɗauka, kamar yadda hadisi ya nuna. To haka nan idan ɗa ya ta yi zina wacce bata taɓa aure ba, me za a yi mata? Bulala 100. To in baiwa ce me za a yi mata? Bulala 50, saboda tana rabuwa. 100 tana rabuwa sai ya zama 50 50. Haka nan in ɗa ne ya yi zina wanda bai taɓa aure ba, bulala 100. In bawa ne wanda bai taɓa aure ba ya zina, bulala 50. To amma duk hukuncin da ɗa zai yi a kashe shi, to shi kuma kisa ba a rabi. A ce a yi masa rabin kisa, ƙanshin mutuwa kenan kamar da ake kawo. To ba a haka. Malamai suka ce shi bawa ko ya taɓa aure in yi zina ba a yi masa rajamu, bulala ake masa. Me yasa kuka ce haka? Muka ce saboda ai kisa ba ta rabuwa, kar ka je garin raba ta azarci, da haka ba a raba kisa. Da haka shi bawa in yi zina ko da aure ko ba aure, ma'ana ko ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, duk dai bulala ake masa. Kuma bulalarsa nawa ce? 50 ake masa. To da haka wannan yana daga cikin fuskokin da bawa ya bambanta da ɗa. Da haka baiwa ita iddata rabin ta ƴa ce, rabin ta ƴa ko shine wata 2 da kwana 5, tunda ta ƴa shine wata 4 da kwana 10. Malai ce bi sunna, wannan nassin sunna ya tabbatar da shi, duk da hakan bai zo ba a Qur'ani. Da haka wanda ya ce shi bai yadda da abin nan ba, da hadisi ba, sai ka tambaye shi to ƴa idan mijin baiwa idan mijinta ya mutu, yaya takabarta za ta kasance? Yaya takabar baiwa in mijinta ya mutu za ta kasance? Zai ce maka daidai da ta ƴa ce, wata 4 da kwana 10. Sai ka ce to amma Qur'ani ya nuna ai hukuncin ba baiwa bai kai na ƴa ba, domin Allah ya faɗa a wajen zina ya ce fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna Nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Duk abin da za ka yi wa ‘'ya'ya mata a matsayin horo, to in bayi suka yi irinsa su rabi ake musu. Mu ɗauka cewa idda ko takaba horo ne, domin ai in son samun mace ce da yau ɗin nan mijinta ya mutu, kuma kar ka ɗora mata wani hukunci, ka barta ta yi ne ta rayu kamar yadda kowace mace take rayuwa. To amma wannan wani ɗan horo ne dan ta yi jimami, kuma an san za ta yi jimamin, kuma dan hayyacinta ya dawo jikinta, kuma dan a tantance cewa ba ta da miji, a ba ta da ciki da makamancin wannan. Da haka da wannan ne malamai suka ce za ta yi rabi, da kuma nassin hadisai. To amma saboda su ƴan Kala Kato ba su yarda da hadisan ba, za su iya ce maka ba wani bambanci tsakanin ya da baiwa a wajen iddatul wafati, ma'ana ta kaba kenan. To amma kamar yadda malai ya faɗa a nan, bis sunna, nassi ya tabbatar da haka na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma zai iya yiwa su ce maka a sun yadda iddar baiwa din rabin ta ya ce. To amma an ka ce meye dalili, tunda babu a Qur'ani, sai su ce maka ai haka aka gada iyaye da kakanni. Ko ma'ana ƴan Qur'ani zalla raka'a, ko ƴan tatsine masu raka'a kenan. Su dama haka suke cewa, an ka kai su bango ka kure, sai su ce haka aka gada iyaye da kakanni. Ƴan inna wajadna aba'ana ala ummati kenan, wa inna ala atharihim muqtaduna. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa idza balagana ajalahunna, idan suka cika iddar tasu, ma'ana wata 4 da kwana 10 ya cika, iddar ta kabar ta cika, shine ma ya ce in qadad muddatu tarabbusihinna, abin nufi kwanakin jiran nasu da dakon nasu na takaba ya cika, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku ayyuhal awliya, ku waliyan mata, bima fa'alna, dangane da abin da za su aikata, fi anfusihinna, akan kin kansu. Malai ce min tazayyuni, shine na yin kwalliya, wa ta'arud lil khuttabi, da nuna cewa su din suna sha'awar aure dan maneman auren su neme su, ba laifin sun yi haka. To a ƙarƙashin wannan ayar ne malamai suka ce aka fahimto cewa ashe kenan mace mai takaba ba ta kwalliya. Amma Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasu ba inda ya ce macen da take takaba kar ta kwalliya. Amma kawai a nan sai Allah ya wata ishara, sai ce idan suka gama iddarsu, ku waliyansu ba ruwanku cikin duk abin da za su yi na kwalliya, amma kar su wuce iyakar shari'a. To ashe kenan da wannan zaka fahimci kenan lokacin da suke takabar kasi ne kwalliya. Wannan shine abin da ake kira da mafhumul mukhalafa. Ma'ana akasin abin da Allah ya faɗa zai nuna maka cewa kenan akwai wani hukunci da yake hawa kansu a lokacin da suke takaba, na ba za su yi kwalliya ba, ba za su sa kyawawan tufafi ba, ba za su fesa turare ba, ba za su sa jambaki jagira ba, kai hatta kwalli ma ba za su sa ba. Duk waɗannan babu su. Ƙur'ani bai nassanta su ƙarara haka ba, amma sai ce idan mace ta gama takaba ba laifi in ta ci gaba da yin kwalliyarta. To kai in kana da hankali sai ka fahimci a to kenan idan tana takaba za ta dakata da me? Kwalliya. To amma a nassin hadisi manzala ya fito ya faɗa ƙarara, idan mace tana takaba babu ita babu kwalliya. An gane ko? Babu ita ba shafa turare, babu ita ba sanya kwalli, babu ita babu ita abubuwa da yawa, kamar yadda za mu karanto insha Allah a nan gaba a cikin hadisai. Da haka mutum ba ya da damar ya hana yarsa kwalliya, matuƙar kwalliyar nan ba za ta saba wa shari'a ba a lokacin da take neman mijin aure, budurwa ko bazawara. An gane ko? Fa idza balagana ajaluhunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Inda uba yake da damar ya hana yarsa kwalliya, in yaga kwalliyar za ta saba shari'a, ta caba ado kuma za ta fito babu hijabi, ko ta sanya turare mai ƙarfin ƙanshi kuma za ta fito waje, to a nan ne dole ka fito ka tsawatar da ita, sawa'an budurwa ce sawa'an bazawara ce, domin wannan ta ƙetare iyaka ta shari'a. Amma matuƙar bata ƙetare iyakar shari'a ba, ta yi kwalliyarta daidai gwargwado, ta sanya hijabinta ta lulluɓe jikinta, ta sanya turarenta body spray wanda sai an manni jikinta za a ji ƙanshinsa, ba ta da laifi haka. Bal ma so ake kai ka sai mata waɗannan abubuwa. Domin yana daga cikin ƙalubalen da 'ya'ya mata suke fuskanta a ƙasashenmu a yau, rashin ba su kulawa ta fuskar ire-iren waɗannan abubuwa, wanda da yawansu wannan ke ja su fara cikin mummunan hanya. Sai ka ga mutum yana da 'ya'yan mata, biyar, shida, amma bai san audugar tsantsane jinin al'adarsu ta wata-wata ba, kuma ya san suna yi. A ina suke samu? Ba ruwansa. Da wani malami aka ce mun an masa irin wannan tambaya, sai ce kai rabu da malam Bahaushe, mutumin da farjin da yake amfana da shi ma bai sai wa auduga ba, sai wanda baya amfana da shi. Mutum nawa ne ma matarsa baya sai mata wannan? Suna da yawa, su suka fi yawa a cikin mu. Kawai shi yana ganin ya bata kuɗin cefane, ya bata kuɗin shayi da biredi da safe, ya bata shinkafa da miya da rana, ya bata tuwo da miya da yamma, ya gama sauke haƙƙi. In dai mace ce wannan baka sauke haƙƙi ba, rabin haƙƙi ka sauke. Domin ita mace ba ta rayuwa sai da waɗansu abubuwa a tare da ita: kayan kwalliya, kayan ado, kayan shafe-shafe, kayan kaza, kayan kaza. Ba kamar ɗa namiji ba ne ba. Shi yasa take da lada na musamman ga iyayen da suka tsaya suka bata kulawar tarbiyya ciki da waje, sama da ladan da ake samu na kula da ɗa namiji. Yanzu ɗanka namiji da ya girma ya balaga, sai ka kai shi wajen kanikawa ya koyi sana'a ko wajen kafinta. Amma ƴarka mace za ka kai ta wajen kanikawa ta koyi sana'a ne? In dai kana so a wanye lafiya sai ka tsare ta. To ko in ka tsare ta, dole sai ka rinka kawo mata ne abubuwan buƙatarta. In kuwa ba haka ba, ka bari samari ne za su zo su rinka sai mata, to kai ne ka lalata ta. Yau lalacewar wasu iyaye fa a cikin mu, har jira suke wai ƴaƴansu ƴan mata su kawo wani abu, su kawo return. Kamar wani arni, arna aka sani suke irin wannan, maguzawa ma marasa addini su ne za su saki ƴa mace ta je ta yi abin da ta ga dama, ta kawo musu ma return. Kaga wannan ba daidai ba ne, wannan ba tarbiyyar musulunci bace ba. Da haka lalle mu sani cewa kula da kwalliyar ƴa mace, kayan da za ta sa, turaren da za ta shafa, audugar da za ta tsantsane mata jinin al'ada wata-wata, haƙƙi ne akan iyaye. Haƙƙi ne akan iyaye. Irin yadda kake jin haƙƙin ci da sha da tufafi yake akan ka game da ita, to haka wannan ma, to haka ma matarka ta aure, ita ma haƙƙi ne akan ka kula mata da waɗannan. In kuma ka ƙi, to duk abin da ya biyo baya na lalata da za a samu sakamakon sun tafi neman wannan a wani waje, to da haƙƙinka da hannunka kai ka jawo musu. Da haka Allah ya ce fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf bil ma'ruf. Babu laifi gare ku ku wakilan mata, waliyansu kenan, idan iddarsu ta cika, in sun dawo suna kwalliya ba za ku hana su ba, matuƙar kwalliyar bata saba wa shari'a ba. Malai ya ce bil ma'ruf shar'an. Sai ya ce wa iza tabarrajna, amma idan suna fita babu lullubi, babu shiga ta musulunci, wa balagna fi zina, suna kece raini wajen bayyana da kwalliya, fa innahu yahrumu ala al-awliya'i iqraruhunna ala zalika. To haramun ne ga uba ko wakilin uba ko duk wani wanda zai faɗa mata ta ji, wanta ne ko ƙaninta ko kawunta, to wajibi ne ya hana ta, wajibi ne ya tsawatar mata. In kuma ya ƙi hanawa, ya ƙi tsawatarwa a nan, to ya yi laifi. Irin yadda a can ya yi laifi, nan ma ya yi laifi. Ka ƙi sai mata, ka yi laifi. Ka sai mata ka batta ta yi gaban kanta, ka yi laifi. An gane ko? Da haka cizawa ake ana hurawa. To a nan al-Imam Ibn Kasir ya ce hadha amrun min Allah lin-nisa'i allati yutawaffa anhunna azwajuhunna. Wannan al'amari umarni ne daga Allah game da matan da mazajensu suka mutu suka bar su. An yi atadidna, su yi idda arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hadha al-hukmu, wannan hukunci kuwa yashmalu zawjati al-madkhula bihinna, ya shafi matan da aka tare da su, an gane ko? Wa ghayra al-madkhuli bihinna, har ma matan da ba tare da su ba, bil ijma, bisa ga ijma'in malamai. Zai yi yau a daura wa mutum aure, a wajen bikin ma tsautsayi ya samu mijin ya mutu. Haka tana faruwa sau da dama. Wani angon an je ɗaurin aurensa, a dawowar aka yi haɗari shi ya mutu. To ita amaryar yanzu za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba? Za ta yi idda, ma'ana za ta yi takaba, ai cikakkiyar mata ce. Za ta gaje shi kuma za ta yi masa takaba. Kar a ce ai ba a tare da ita ba, ita ce ta hana kanta tarewa? Ba ita ta hana kanta tarewa ba, ai bai tare da ita ba, ba za ta ci gado ba, in juwa. Daman tarewar ce kaɗai take sa cin gado? Ai ƙulla aure shi yake sa cin gado. Matukar an ƙulla shi kenan ta zama matarsa, tariya kuma sai Allah ya yi. Ko ba haka ba? Tunda Allah bai yi tariyar ba, shikenan cikakkiyar matarsa ce, za ta yi masa idda, ma'ana ta kaba kenan, sannan kuma za ta ci gadonsa.
daidai take da matansa da suka yi shekara dubu dubu in akwai. Domin da matar da aka yi shekara 1000 da ita da wacce aka yi minti 5 da ita da ɗaurin aure, duk sunansu ne mata, hukuncin su ɗaya ne a musulunci. Ibn Kasir ya ce wa mustanaduhu, madogarar wannan magana, fi ghairil madkhuli biha, game da matar da ba a tare da ita ba, shine umumul ayatil karima, gamewar ita ayar, domin ta ce duk macen da aka mutu aka barta, to da wacce aka tare da ita da wacce ba a tare da ita ba, dukkanin su in mijinsu ya mutu sunan su ne an mutu an ba su, an mutu an ba su. Sai ce wa hadha alhadithu alladhi rawahu al-imam Ahmad, sai kuma hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, wa Ahlus sunani, da malamai ma'abuta littattafan sunan, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dauda, Nasa'i. Sai ya ce wa sahahu Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce, annabi na Mas'udin, cewa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, su'ila an rajulin, an tambaye shi game da wani mutum, tazawwaja mar'a, da ya auri wata mata, famata wa lam yadkhul biha, amma ya mutu ba a tare ba, wa lam yafrid laha, kai daidai da sadakin ma ba a faɗi nawa za a bata ba, an ɗaura auren babu faɗar sadaki, nikahu tafwidi kenan. Fataraddadu ilaihi miraran, da abin ya faru zamanin Abdullahi dan Mas'ud yana da rai, sai aka zo aka tambaye shi, bai ce komai ba, aka tafi, aka sake dawowa, bai ce komai ba, aka tafi, aka sake dawowa, bai ce komai ba, aka tafi, saboda a lokacin Ibn Mas'ud bai da wani nassi daga Annabi, kuma ayar ta ce mata, abin da yafi zuwa a ƙwaƙwalwa matan da aka tare da su suna gidan miji, wanda ba a tare da ita ba, ba kasafai hukuncin zai zo wa mutane a kwakwalwarsu cewa har da ita ba. To shine Ibn Mas'ud bai ce komai ba, su dai masu tambaya abin ya dame su, suna ta kaiwa suna komowa. Faqala, a ƙarshe sai ya ce da su, aqulu fiha bi ra'ayi, zan ba ku wannan fatawar amma da gani na da ijtihadi na, ba da wani nasi ba, domin ba ni da shi. Fa in yaku sawaban, idan na dace, fa min Allah, to daga Allah ne. Wa in yaku khata'an, in kuma na kuskure wa daidai, fa minni wa min ash-shaytan, daga gare ni ne kuma daga shaytan. Wallahu wa rasuluhu bari'an minhu, Allah da manzonsa ba ruwansu da abin da na faɗa. Sai ce ara anna laha, ara laha sadaqa kamilan, ina ganin ita ma za a bata sadakinta cikakke, ba za a rage mata komai ba. To sannan kuma za ta yi takaba, sannan za ta ci gado. Wa fi lafzin, a wani lafazin, laha sadaqu mithliha, za a bata sadaki irin na makamanciyarta. Ma'ana a kalli mace irinta, in aka aure ta sadaki nawa ya kamata a ce an bata, to ita ma sai a bata irin wannan. Sai ce la wa kasa, ba za a taure mata komai ba, wala shaɗaɗa, babu jayayya. Wa alaiha al'iddatu, kuma za ta yi takaba, wa laha al-miras, kuma za ta ci gado. Duk Ibn Mas'ud ijtihadi ya faɗi wannan nasi. To Ibn Mas'ud yana gama faɗan wannan, faqama Ma'aqil ibn Sinan al-Ashja'i, sai wani sahabi ya tashi sunansa Ma'aqil dan Sinan al-Ashja'i, Allah ya ƙara masa yadda. Faqala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bihi fi Barwa binti Washiq. Yace aikwani na tuna ma a gabana Annabi ya taɓa yin irin wannan hukunci ga wata mata mai suna Barwa'u ‘yar Ashiku, wadda ita ma ana ɗaura aurenta mijinta ya mutu, bata tare ba. Sai Annabi ya ce ta ci sadakinta cikakke, kuma za ta yi takaba, kuma za ta ci gado. Fa fariha Abdullahi bi zalika, Abdullahi dan Mas'ud sai ya ji farin ciki ya kama shi, ma'ana Allah ya bashi gaman katari, yayi ijtihadi kuma ya dace, da haka yana da lada biyu. Da haka sai farhan shadidan, farin ciki mai tsanani. Wa fi riwaya, a wata riwaya, fa qama rijalun min al-ashja'i, sai waɗansu ko ashja'a, sai waɗansu mutane ƴan kabilar Ashja, su ma sahabbai ne, suka tashi, faqalu, suka ce da Abdullahi dan Mas'ud, nashhadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bihi fi Barwa binti Washiq. Mu ma shaida ne Annabi yayi irin wannan hukunci game da wata mata mai suna Barwa yar Ashiqo, wanda ita ma bayan an ɗaura aurenta mijinta ya rasu ba tare da sun tare ba. To da haka wannan nassin na hadisi da kuma umumin aya su suke nuna cewa macen da ba a tare da ita ba, ita ma iddarta ta takaba daidai take da iddar wacce ne aka tare da ita, sannan kuma za ta ci gado cikakke, sannan kuma ta ci sadakinta. Ibn Kasir ya ce wala yakhruju min zalika illa almutawaffa anha zawjuha wa hiya hamil. Ba matar da zaka cire ƙarƙashin wannan aya wacce ita takabarta ta bambanta da ta sauran, sai kadai mata masu ciki, kamar yadda bayani ya gabata.
Sai ce fa inna iddataha, domin ita iddar mace mai ciki ko ta saki ko ta takaba, bi wada'il hamli, shine sai ta haife cikinta. Sai ce walau lam tamkus ba'dahu siwa lahza, kai koda a ce bayan mutuwar mijin nata da sakan ɗaya ta haihu, shikenan ta gama iddarta. Sai ce li umumi qawlihi, saboda faɗin Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Sannan Ibn Kathir ya sake cewa wa hadha ma'khazun jayyidun wa maslakun qawiyyun laula. Ibn Kasir ya ce kai wa kana Ibn Abbas yara, Abdullahi dan Abbas ya kasance yana ganin anna alaiha an tatarabbasa bi abadil ajalaini min alwada'i. Abdullahi dan Abbas yana da wata fatawa, duk da wasu malamai sun ce fatawar bata inganta daga gare shi ba, wasu kuma sun ce ta inganta, amma fatawar ta yi karo da nasi, da haka ba za a yi aiki da ita ba. Abdullahi dan Abbas ya ce idan mace mijinta ya mutu tana da ciki, to za ta zauna ne abadul ajalain. Abadul ajalain shine idan cikin nata wata ɗaya ne, to ita ma wata 4 da kwana 10 za ta yi. An gane ko? Amma idan cikin nata ya shiga wata 8, to yanzu haihuwa saura wata nawa? Ɗaya. Ya ce to kawai ita ma a nan sai ta jira haihuwa, ma'ana sai in cikin haihuwarsa ta zama kusa, ƙasa da wata 4 da kwana 10. Amma in haihuwar za ta wuce wata 4 da kwana 10, to ita ma in ce wata 4 da kwana 10 shikenan. To amma wannan magana tana da rauni. Shine Ibn Kasir ya ce laula ma sabata bihi sunna ko sabatat bihi sunna, ba dan sunna ta tabbata ba, to da wannan magana ta Abdullahi dan Abbas a hankalce za a iya aiki da ita. Yace domin ya zo fi hadisi Subai'a al-Aslamiyya, hadisin wata mata da ake kira da suna Subai'at al-Aslamiyya. A wata fatawar ta Abdullahi dan Abbas shine ko da yanzu mijin ya mutu, yanzu ta haihu, to dole sai ta jira ko wata 4 da kwana 10. To shine Ibn Kasir ya ce ba dan wannan kissa ta Subai'at al-Aslamiyya ba, da maganar Abdullahi dan Abbas nan zai kaga kamar ta yi kyau. Yau da macen da ta haihu yanzu ai yana buƙatar ta huta, ko ba dan mutuwar miji ba, dan ita kanta mai jego ce. To amma shari'a ba ruwanta da maganar jegonta, yanzu maganar mutuwar miji ake. Ana iya ɗaura aure da mai jego, ai ba ta aka da an ɗaura auren kuma ai saduwa ba ko? To da haka ita wannan Subai'at al-Aslamiyya, hadisin ta yazo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim da ma waninsu, annahu tuwfiya anha zawjuha Sa'ad ibn Khawla, mijinta Sa'ad dan Khawla ya rasu, wa hiya hamilun, tana da ciki. Falan tanshab, bata daɗe ba da mutuwar mijin nata, an wada sai ta haife hamlaha, cikinta, ba da wafati, bayan mijin ya mutu. Wa fi riwaya, a wata riwayar, fa wada'at hamlaha ba'dahu bi layali, da 'yan kwanaki kawai da mutuwar mijinta sai ta haihu. Falamma ta'allad min nifasiha, bayan jinin biki ya ɗauke mata, an gane ko, tajammalat lil khuttabi, kawai sai ta kwalliya tana shirin wa zai zo neman aurenta. Kila sati 2, sati 3 da haihuwarta, kawai aka ga ta kece raini da ado, kuma tana jiran duk wanda zai taya. Fadakala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kak, sai wani kawunta ko baffanta ko dan uwanta sunansa Abu Sanabil ibn Ba'kak sai ya shigo gida ya ganta. Faqala laha, sai ya ce da ita, mali araki mutajammila, ya na ganki ne cikin kwalliya, la'allaki tarjinan nikaha, ko dai so kike ki aure? Wallahi ma anti binakihin hatta yamura alayki arba'atu ashhurin wa ashra. Sai ce na rantse miki da Allah ko ba za ki aure ba har sai kin yi wata 4 da kwana 10. Kuma ta haihu. Subai'a ta ce falamma qala li zalika, da na ji ya faɗi haka, jama'atu alayya thiyabi, sai kwa na tattara kayan kwalliyar tawa din na rakice su na jibge waje guda. Dan kunnen da ta sa ta cire, rigar da ta sa ta kwabe, takalmin ta cire, jambakin duk ta bi ta goggoge. An gane ko? Ta ce hina amsaitu, sai na jira marice yayi, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tafi gidan Annabi. Fa sa'altuhu an zalika, na tambaye shi, fa abtani bi anni qad halaltu hina wada'tu. Sai ku Annabi ya mun fatawa da cewa ai tunda na riga na haihu, tun lokacin da na haihu ma shikenan iddata ta kare, ma na ta kabata ta kare. Wa amarni bit tazwiji in badali, Annabi ya ce je kike auren ki in kin samu mijin aure.
Sannan Ibn Kasir ya ce wa kadhalika yustasna min zalika az-zawjatu idza kanat ama, haka nan ana togace matar da take ya ba baiwa ba ya ba, wanda ita ma bayanin ta ya gabata. Sai ya ce wa minal ulama'i, daga cikin malamai ka Muhammad ibn Sirin, kamar irin Muhammad dan Sirina, wa ba'd az-zahiriyya, da wasu daga cikin malaman mazhabar zahiriya, man yusawwi baina az-zawjati al-hara'ir wal ima'i, akwai wanda suke ganin da ya da baiwa duk ɗaya ne a wajen iddar takaba, babu bambanci, dukkanin su wata 4 da kwana 10 za su yi. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa qad zakara Sa'id ibn al-Musayyib Abu al-Aliya wa ghayruhuma anna al-hikmata fi ja'ali iddati al-wafati 4 ashhurin wa ashra li ihtimal ihtimal ar-rahmi ala ham. Da yawa daga cikin malamai sun ce hikimar da yasa aka sa iddar takaba ta zama wata 4 da kwana 10 saboda zai iya yiwa macen tana da ciki. To kuma a wancan lokaci kamar yadda muka sani ba a ganewa har sai cikin ya fara motsi da kansa. To shi kuma ciki in na ɗa namiji ne daga wata 3 yake fara motsi a mafi yawan lokaci. In ya mace ce sai ta kai wata 4. To me yasa aka ƙara kwana 10? Suka ce dan rigingimin lissafi. Dan ta iya yiwa kuma wani lokaci ɗan yana motsin amma ba a ji. To shi yasa dai aka ƙara wannan rara ta kwana 10. To da haka Ibn Kasir ya ci gaba da cewa kama jaa fi hadisi Ibn Mas'ud alladhi fi sahihaini, domin ciki yana fara motsi a wata 4 da kwana 10 kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik. Zaka ga 40 40 guda uku aka faɗa. To kaga 40 guda uku su ne wata nawa? Wata 4. To sai bayan wata 4 ya cika ne sannan Allah madaukakin sarki yake turo mala'ika ya busa wa ciki rai. Ma'ana a lokacin ne ɗa yake fara motsi. Ibn Kasir ya ce qala Sa'id ibn Abi Uruba an Qatada sa'altu Sa'id ibn al-Musayyib ma balul ashara, na tambayi Sa'id dan Musayyib me na ƙara kwana 10 kuma akai, qala fihi yunfakhu fihi ruhu, ya ce ai wannan kwana 10 a cikin su ne ake busawa ɗarai, su kwana wata 4n baya a lokacin ake tsara yadda halittar ɗa za ta kasance, suran tashi da yi masa dukkan abin da ya kamata na fitar da kamanni da makamantan haka. To a ƙarshe Ubangiji ya ce fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna mimma bil ma'ruf. Ibn Kasir ya ce yustafadu min hadha wujubul ihdad. Karkashin wannan ayan ne aka samu wajabcin kauracewa kwalliya ta mace mai takaba. Alal mutawaffa anha zawjuha, game da matar da mijinta ya mutu, muddata iddatiha, tsawon lokacin da take idda ba za ta yi kwalliya ba. Sai ce ƙari kuma lima sabata fi sahihaini, akwai hadisai da suka zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim min ghairi wajhin, ba ta fuska ɗaya ba ma, an Ummi Habiba wa Zainab binti Jahsh, daga Ummu Habiba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma na Zainab yar Jahash, ita ma matar Annabi, ummayil mu'minin, dukkanin su uwayen mu'minai, ma'ana matayen Annabi, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ba ga wata mata in dai ta yi imani da Allah da ranar lahira, an tuhidda ala mayyitin, ta kaurace wa kwalliya dan mutuwar wani mamaci nata, ko da babanta ne ko ɗanta ne ko ƙaninta ne ko wanta ne, bai halatta ba dan ya mutu ta kaurace wa kwalliya fauka salasin, sama da kwana 3. Duk yadda kika kai da jimamin mutuwar babanki, kwana 3 kawai shari'a ta ce ki zauna babu kwalliya, amma da kwana 3 ya wuce ki cigaba da kwalliyarki, saboda kwalliyarki haƙi ne na wani. In kina da miji, to ai mijin shi kuma yana buƙatar ya ganki da kwalliya, an gane ko? In kuma baki da miji, to ai kina buƙatar ki yi mijin, to shi kuma namiji zai fi so ya ganki da kwalliya kafin ya neme ki da aure. To amma namiji ɗaya ne kaɗai aka ce mace a sanadiyar mutuwarsa za ta ƙaurace wa kwalliya har wata 4 da kwana 10, shine miji kaɗai. Wanda yake nuna maka alfarmar miji a wajen me mace ta fi alfarmar uba. Shi yasa manzo Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da zan ce wani ya wani sujada, mace ce zan ce ta yi mijinta, bai ce ba zan ce ta yi wa babanta. Dan haka da wannan yake nuna maka alfarmar miji ta ɗara alfarmar wa uba, ba ita ake miji ya fi uba ba, a'a alfarmarsa. Kamar yadda Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, yar Abu Sufyan ce sarkin Makka, amma akwai shimfiɗar da Annabi yake zama a gidansa. Wata rana babanta ya zo Zai zauna akan shimfiɗar, ta yi ta ɗauke shimfiɗar. Sai ya ce, ke ƴan nan, shimfiɗar ce ta fi ni ko ni na fita? Ta ce shimfiɗar ce ta fi ka. Ba yadda za a yi shimfiɗar da annabi yake zama kai ka zauna. Kaga fa babanta ne shi, shi kuma annabi me mijinta ne. Karka ce to ai dan shi annabi ne. Eh, annabin ne, amma yanzu maganar miji ake. Ko kai ne wanda ba annabi ba, kujerar da kake zama a gidanka bai kamata dan baban matarka ya zo ya zauna a kujerar ba. Ba a yi. Cikin abin da Allah ya ce, manzo Allah ya ce mata su tsare wa mazajensu abubuwan da mijinki yake amfani da shi a gida, kar ki bari wani ya rinka amfani da su. In kin haka baki girmama mijinki ba. A yau zaka samu waɗansu matan cokalin da mijinsu yake cin abinci duk shi 'ya'yan gidan suke ci, har almajiri wani lokaci sai kaga an bashi ya ci kwano, an bashi ya ci abinci. Wannan ba ƙaramin wulakanci ba ne da rashin kimantawa da rashin darajawa. Ko kaga ƙawarta ta zo, duk girman falon gidan ba za a hira a nan ba, wai sai an tafi ɗakin da kake kwanciya akan gado, wai a nan za a hira da ƙawa, wai ai sirri za a yi a uwar ɗaka. Wani irin sakarci ne, wani irin sirri ne wannan? Da kai mata su kiyaye alfarmar miji, ba ƙaramar alfarma bace ba. Wani abokin karatu na yana bani labari, mutumin Gumel, babban malami ne a Gumel yanzu shi ma, ba zan faɗi sunansa ba dan ka aji. Wata rana muke hira da shi a Sudan. That was in 2003 ko 2002 muke wannan hira. Kaga akalla wajen shekara 20 da wani abu. Yake ce min akwai wata dattijuwa da take zuwa gidansu. A yake ce min kai ya tashi ya ga mahaifiyarsa, shimfiɗar da babansa yake zama, irin ɗan buzun nan ko tabarmar tsakar gida da dattawan da suke zama. Ya ce idan mahaifiyarsa ta zo za ta ajiye kwanan abinci ko kwanan shan ruwa a wajen, duk da baban baya nan, amma daga nesa sai ta tuɓe takalmi. Wanda kowa ya san wannan ɗabi'ar iyayen matan da. Zaure da mai gida yake zama, in za a wuce ta zauren, ko yana nan ko baya nan, sai an cire takalmi. Ba za a taka zauren da kujerar mai gida take ba. Ya ce to akwai wata dattijuwa wanda har yanzu mahaifiyar tasa ta daɗe da rasuwa, ya ce amma yana mutunta wannan dattijuwa. Saboda me? Yace saboda wata rana dattijuwar bata san yana ɗaki ba, ta zo gidansu take yi wa mahaifiyarsa nasiha. Daga cikin abin da take mata nasiha da shi, karki kuskura ki nuna wa ƴaƴanki laifin ubansu, karki kuskura ki yi kaza da kaza da kaza, duk abubuwa na koya girma da mutunta miji wannan dattijuwar take gaya wa mahaifiyarsa. Yace to mahaifiyata ta daɗe da rasuwa, amma wallahi duk lokacin da na ga wannan dattijuwar sai na tuna. To irin wannan koyarwar da ladabin da tarbiyyar da yawan ƴan matan yanzu sun rasa su, ba sa samun su a wajen iyayensu, ba a koya musu. Ba a koya musu cewa abu kaza namiji ne shi kadai, abu kaza na mai gida ne shi kadai, abu kaza daga shi sai shi, duk ba su san wannan ba. Wannan kuma ba ƙaramar asara bace ta fuskar tarbiyya. Ina fata an gane. Hadisi ya tabbatin Sahih al-Bukhari da Muslim daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, tace anna mar'atan, wata mata, qalat ya Rasulullah, tazo ta ce wa annabi, ya ma'aikin Allah, inna ibnati tufiya anha zawjuha, yata mijinta ya mutu, yanzu tana ta kaba kenan, wa qad ishtakat aynuha, kuma gashi tana fama da ciwon ido. Kaga ya kamata ta sanya kwalli. Mutanen da kwalli magani mai ciwon ido ne a wajensu, musamman idan idon yana kwantsa, to kwallin yana wanke dattin idon ya fitar da shi, sai kaga ya tara dattin a gefe, kawai sai a cire shi a matsayin kwantsa. To mace idan tana ta kaba, kwalli amfani biyu yake yi, yana maganin wanke ido kuma yana mai kwalliya da ado. To shine ita wannan matar tana ta kaba, gashi tana ciwon ido, me ta kaba ba za ta sa kwalli ba, to amma ita tana ciwon ido, shin za ta sa kwallinta dan ciwon ido? Shine uwarta ta zo take tambayar mata annabi, tace afanukuhiluha ko nakahuluha, shin za mu sanya mata kwalli dan wannan ciwon ido? Fa kana sai annabi ya ce la, ba za a sa mata kwalli ba, saboda kwallin zai zame mata kwalliya. Shi wani namijin ba ciwon idon ta zai kalla ba, kyallin kwallin zai kalla. An gane ko? Da wani ne aka ce da shi, wanda fa da kuke soyayya mai ya ce, ana tsammanin zai tsorata, sai ce a shi wallahi yana son ta, in ma ta cinye shi soyayya ce. Ka ƙyale namiji in ya haukace akan son mace. Ko a 'yan kwanakin nan na ga wani a social media da namiji da mace suna ta rusa kuka, wai sun daɗe ne suna soyayya wajen shekara 10, daga baya suka je suka yi gwajin jini aka ce duk ASAS ne, shine suke wannan girshe ƴan kuka.
Akwai wani da ya bugo waya ke tambaya ta, yarsa ce da saurayinta, shi ma sun daɗe suna soyayya, sai yanzu aka gano AS AS ne. To yaya za a yi? Nace zaman lafiya kake so, gaskiya kake so? In gaya mai ce nace ka raba su. Wannan soyayya ka rabu da ita, ƙaryar banza ce. Za su ɗora wa kansu wahala ne kuma su ɗora wasu. Yanzu idan suka je suka haifi ‘'ya'ya masu sikila, sun cuci kansu, sun cuci ‘'ya'yan. Gaba sai sun yi nadamar wannan soyayyar da ta ɗauki hankalinsu, kuma ‘'ya'yan za su zo suna alawadai da abin da iyayen suka yi musu. Binciken ilimi ba ƙarya ba ne ba, ilimi gaskiya ne. In mutanen da sun yi sun sha saboda lokacin babu na'urorin gwaje-gwaje, kai yanzu ba za ka yi ka sha ba, kuma abincinka da nasu ba ɗaya ba ne. A da akwai abinciccika da ake ci, kila cutar ba ta tasiri, amma yanzu babu irin wannan abinciccikan, ba za ka iya rayuwa ba sai da artificial abinci, sinadari da kaza da kaza. Da haka shi in ba cuta ma samar da ita yake, ballantana kuma akwai ta. Da haka ahir tun farko in ka game da budurwa kana son ta, yana daga cikin awwalu ma yajibu a je a yi gwaji, dan kar ma ta gama karɓe ma kuɗi a zo a ce AS sai ta ci banza. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk tambayar da aka yi, tana fa ciwon ido, sai ya ce ba za a sa mata kwallin ba, tana fa ciwon ido, ba za a sa mata kwallin ba. Manzo Allah ya tanana ta haka sau biyu ko sau uku. To da haka wannan yake nuna cewa ciwon ido ga mace mai takaba baya halatta a sa mata kwalli, dan gudun kwallin zai zama mai kwalliya a gare ta, saboda ita mace mai takaba ba ta kwalliya, wanda kuma kwalli sinadari ne daga cikin sinadaran kwalliya. Ina fata an gane. To kaga kuma ina magana jan baki, ina magana eyeshadow, ina magana kaza. Wannan yana nuna maka kwalliya ko ta larura ce ba a yi, ko da abin da za ta yi amfani da shi din da sunan lafiya ne, ba za a yi amfani da shi ba. Kila tana wasu kuraje, a ce ga wani mai, to shi kuma man zai gyara mata jiki, to ta yi haƙuri, sai dai ta yi amfani da wani abu ba wannan man ba, har sai inda ta warke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma a ƙarshe sai da ya faɗa dan nanata masa da kuke, ya ce dan ma kun samu saukin Allah, da a lokacin jahiliya ba shekara guda kuke kuna ta kaba ba, kuma a shekara guda ɗin nan ba kwa canja riga, riga ɗaya kuke sawa. Idan mace mijinta ya mutu ta sa riga, to wannan riga sai ta shekara a jikinta, kuma ba wanka. Sannan ba za ta kwana a cikin mutane ba, turken jaki ake zuwa a ɗaure ta ko a sa ta a kurkin kaji, tare da su za ta rinka kwana. To sai ta shekara cir, in ta fito sai a kawo kowace iriyar dabba ce, ko tsuntsu ce ko dabba ce mai kafa huɗu, sai a mummulke mata jikinta da shi, a goggoge duk dattin da ke jikinta da wannan dabbar, har sai dabbar ta mutu. Da haka ake ta kaba. Shine manzo Allah ya faɗa ya ce dan kun samu yanzu Allah ya sauƙaƙa muku, kuma shine kuke kukan daɗi, a kuke zuwa kuke neman sangarta da kaza da kaza. Cewa ba za ta sa kwalli ba bai hana ta sa sauran magungunan ciwon ido ba, amma dai kwalli ne ba za ta sa ba, saboda kasantuwarsa ne sinadarin kwalliya. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, Ibn Kasir ya ce wa min hahuna, daga nan ne zahaba kathirun min ulama'i, da yawa daga cikin malamai suka tafi ila anna hadhihi al-aya nasikha lil ayati allati ba'daha, cewa wannan ayar ta shafe wata makamanciyarta da za mu tarar a nan gaba. A nan ana magana akan matar da mijinta ya mutu ga takabarta, a can ma ana magana akan matar da mijinta ya mutu, ita ma kuma sai aka ce za ta yi zama na shekara ɗaya. A nan wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, can kuma wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. To da haka wannan ayar da yawan malamai sun tafi akan cewa ta shafa waccan da za mu zo mu tarar da ita. Sai Ibn Kasir ya ce wacce za mu tarar din, wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce faɗin Allah, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai ce kama qala Ibn Abbas, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa wannan ayar ta shafa waccan da za mu zo mu tarar. Sai ce wa ghayruhu, da ma wani Ibn Abbas. Sai ce wa fi hadha nazarun kama sai a ci taqriruhu, amma akwai wani daɗin bincike kamar yadda zai zo a nan gaba. To abin da yasa za ku ga na zo da littattafai, akwai wani bawan Allah da na taɓa yin karo da kilif ɗinsa, na taɓa faɗar makamanciyar wannan magana na cewa wannan ayar ta cikin Suratul Baqara ta farkon ta shafe ta biyun. Kuma ina lazumta wa ‘'yan Kala Kato, in ba da hadisi ba, ba ta yadda za ka yi ka gane cewa ɗayar ta shafa ɗayar.
Inda gundarin Qur'ani za ka yi aiki, to zahiri sai dai ya nuna maka an samu cin karo. Wata ayar ta ce ai takaba wata 4 da kwana 10, wata kuma ta ce a yi shekara ɗaya. To da wacce za a yi aiki? Kuma duk a sura ɗaya. To sai na ga wani bawan Allah, ban san kowaye ba, ban saba ganinsa cikin masu wa'azi ba, ya kafe wannan bayanin da na yi a social media, kuma ya ce ba haka ba ne. To na so tun lokacin in yi magana, sai na ce a'a, tunda muna tafsiri kuma gab muke da ayar, dan ganin nasa da na yi in yayi yawa ne ya kai wata ɗaya. Da haka sai na ga bari in bari sai mun zo kan gabar, in ya so sai in nuna masa irin yadda ake ƙalubale na ilimi. Larabawa suka ce: "Auradaha sa'adun wa sa'adun mushtamil, ma hakaza ya sa'adu turadul ibl." Idan kana so ka ce abin da wane ba daidai ba ne a ilimi, ba faɗa kake kawai ka sake gaba da gaɗa kai tafiyar ka ba, a'a, hujjoji kake kawowa, da hujjojin za a gane wane ne mai yake akan daidai. Kun ga a nan tafsirin Ibn Kasir muka kawo. Ibn Kasir ya ce da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ayar ta shafa waccan. Kuma ya ce Abdullahi dan Abbas yana cikin su da ma waninsa. Sai ce amma akwai ƙarin bincike. To kafin mu zo, in Allah ya kai mu ta gaban, za mu zo mu ji me Ibn Kasir din ya faɗa na ƙarin binciken. To amma yanzu bari in fara yi masa taɓin gishiri da littafi biyar akan malaman da suka yi magana akan wannan matsalar. Wannan littafin da yake hannuna Al-Baharul Muhit ne na Abu Hayyan Al-Andalusi. Abu Hayyan ya rasu hijira tana da shekara 745. Aƙalla yau yana da shekara 703 da barin duniya, 703. To a wannan tafsirin nasa a juz'in farko ya zo kan ita wannan ayar, yana yin bayani a kanta. Ga abin da yake cewa: "Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim", har zuwa ƙarshe. Sai ce: "Al-jumhur ala annaha mansukha." Da yawan malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta. Wacce ce ta shafe ta? Bil ayatil mutaqaddama, ayar da ta gabace ta wacce muke karantawa a yanzu, ita ce ta shafa ita waccan da za mu tara a gaba. Sai ce al-mansusu fiha ala iddatil wafati annaha arba'at ashhurin wa ashra. Wacce ta ce ta kabar matar da mijinta ya mutu wata 4 da kwana 10, ita ta shafa wannan. Sai ce wa qala Mujahid, amma Mujahidu ya ce hiya muhkama, har yanzu tana aiki, ba a shafe ta ba. Sai ce wal iddatu kanat qad sabatat arba'ata ashhurin wa ashra, ita ta kaba ita ce wata 4 da kwana 10. Yace thumma ja'ala Allahu lahunna wasiyya minhu sukuna sab'ati ashhurin wa 20 laila. To sannan sai kuma Allah ya ƙara wa mata wata dama na cewa ai musu wasiya su ci gaba da zama a gidan mazajensu da suka mutu suka bar su har bayan wata 4 da kwana 10 sai sun cika shekara ɗaya. An gane ko? Kaga kenan Allah ya ƙara musu wata 7 da kwana 20. Sai ce fa innaha fa in sha'at sakanat fi wasiyatiha, mace tana da damar ko da ta gama ta kamanta wata 4 da kwana 10 kuma ta ci gaba da zama har sai ta cika shekara ɗaya da wasiya. Wancan zaman ta yi da takaba, wannan kuma da wasiya. Wa in sha'at kharajat, in ta ga dama kuma ba za ta ci gaba da zama ba sai ta fitarta. Sai ce haka haka zalika anhu Tabari, Ibnu Jarir Tabari ya hakaito wannan magana daga Mujahid. Sai ce wa huwa qawluhu ghayra ikhraj, shine ma'anar faɗin da Allah ya ce ghayra ikhraj. Sai ce fa in kharajna fala junaha alaikum, in kuma matan dan kansu suka fita to ku ba ku da laifi. To kaga cikin malamai wanda aka ce ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi Mujahid, wa ya hakaito? Ibnu Jarir Tabari ko? To sai ce wa qala Ibnu Aqiya, Ibnu Aqiya ya ce al alfazu allati hakaha Tabari an Mujahid, lafuzzan da shi Tabarin ya rawaito daga Mujahid game da wannan magana, la tadullu ala anna al-ayata muhkama, ba sa nuna cewa ayar tana aiki har yanzu. Ma'ana dai har yanzu ayar mecece? Mansukha ce. Sai ce wala nassa Mujahidun ala zalika, Mujahid ma bai ce ayar tana aiki ba. Wani ne yayi masa technicality na ilimi ya ce Mujahid ya ce, amma ga Ibn Atiya yana soke jingina wa Mujahid cewa ayar ba mansuka bace. To bari ka ji, ya ci gaba da cewa wa qala Suddi, Suddi ya ce kana zalika summa nusika bi nuzulil fara'idi, ayar da tana aiki, daga baya aka shafe ta da ayoyin rabon gado. Malamai sun tafi akan cewa ayar an soke ta, inda suke saɓani shin wannan ta farkon ce ta soke ta biyun ko kuma ayoyin rabon gado na yusikum Allahu su suka soke ta.
Amma sun yadda an soke ta. Wasu malamai suka ce a'a, ba ma ayoyin Qur'ani ne suka soke ta ba, hadisi ne na Abdullahi dan Abbas da manzo Allah yake inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwaris. Allah ya riga ya raba gado, daga yanzu duk magaji ba a yi masa wasiya. To ita kuma ayar tana cewa a yi wa mace wasiya, ita kuma mace tana cikin wa magada, to ya za a bata rabo biyu da wasiya da gado? Da haka manzo Allah ya soke yi wa magaji wasiya. Sai ya ci gaba da cewa fa akhadhat rubu'aha, da haka ita mace ta riga ta karɓi rubu'inta na raban gado, aw sumunaha, ko sumuninta in mijinta yana da ɗa, wala mai kulla hasukuna, da haka yanzu babu magana cewa ta ci gaba da zama a gidan miji, wala nafaqa, ko a ci gaba da ciyar da ita abinci. Wasaratil wasaya liman la yarithu, da haka daga yanzu wasiya sai ga wanda baya gado. To bari ka jima a ƙarshe Ibn Abu Hayyan ya ce wa naqala al-qadi Abu al-Fadl Iyad ibn Musa al-Yahsubi, al-qadi Iyad mai Ashafa ya naqalto, wa Abu Muhammad ibn Atiyya, da Abu Muhammad ibn Atiyya mai tafsirin Ibn Atiyya, sun hakaito al-ijma'a, cewa malamai sun yi ijma'i ala nuskil hauli bil ayati allati qabla hadhihi, an shafe ayat da tace wasiyatan ila al-hauli ghayra ikhraj da ayat da ta gabace ta, ita ce wacce muka karanta yau. To kaga bawan Allah da za ka yi marari kai ma karantowa kai irin haka ka rinka buɗe littafi, to sai san cewa ba hawan awara kai magana ba. Wannan littafi na ɗaya kenan, littafi biyar na ce zan faɗa. In Allah ya yarda a darasin mu na gaba in mun zo aya ta gaba zan sake ƙara littafi biyar, tilka asharatun kamila. Wannan littafin da yake hannuna Ahkamul Qur'an ne na Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki. An gane ko?
Amin.
A cikin mujalladi na ɗaya shi ma da ya zo ƙarƙashin ita wannan ayar, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai ce fiha isnata asharata mas'ala. A ƙarƙashin wannan ayar akwai mas'aloli guda 12 na ilimi. Sai ce al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi nuskatiha qawlani, cikin cewa an shafe ma ayar akwai maganganu biyu na ilimi. To wannan shine amanar ilimi. Magana ko rauninta ce akwai, amma ka faɗi dalilin kowace, mai hankali ɗalibin ilimi sai ya ɗauka. Amma kawai saboda kai kana da wani ra'ayi sai ka zo kawai ka ce a'a, alhalin ra'ayin naka rauni ne da shi, alhalin ma wasu malaman sun ce ƙarya ne babu shi. To amma dai malamai sukan ce lallai akwai wasu da suka ce tabbas cikin wanda suka ce a fi zilalil Qur'an Sayyid Qutb ya tafi akan wannan ra'ayi. Amma idan ana magana irin waɗannan malaman a fagen tafsiri ba a magana Sayyid Qutb. Tazarar ta fi ta saman bakwai zuwa ƙasa ta ɗaya. To da haka yake cewa waɗannan matsaloli ko maganganu na malamai, sai ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun, annaha nasikha, ita wannan ayar ta shafe li qaulihi ta'ala, faɗin Allah da ya ce mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wannan ayar ta shafe waccan. Sai ya ce wa kanat iddatal wafati fi sadr al-islam hawlan, saboda a farkon musulunci ta kaba shekara ɗaya ake yi, kama kanat fil jahiliya, kamar yadda lokacin jahiliya ma haka ne. Thumma nasakha Allah ta'ala zalika bi arba'ati ashhurin wa ashra, sai Allah ya shafe wannan shekara ɗaya mai da ita wata 4 da kwana 10. Sai ce qala hul aktharu, wannan shine magana mafi yawan malamai. A ƙarshe ya ci gaba da kawo matsaloli, yana tattauna yana tattaunawa, sai ya ce fataqarrara min hadha, dan haka dai a ƙarshen tika tika tik cewa wannan annal mutawaffa anha zawjuha, matar da mijinta ya mutu ya batta, kanat bil khiyari, tana da zaɓi, baina an takhruja min baitiha, ko dai ta fita ta bar gidan, wa baina an tabqa bil ayati al ikhraji, ko kuma ta yi zamanta da ayar da ta ce kar a fitar da ita. Shine al'amarin a farko. Sai ce thumma nasakaha Allah ta'ala bil ayati allati fiha tarabbus. Daga baya kuma sai Allah ya soke wannan hukunci, ya ce thumma akkada zalika rasulullah, kuma manzo Allah ya ƙarfafa haka bi amrihi lil Furai'a, saboda umarin da manzo Allah ya wata mata mai suna Furai'a bil muksi fi baitiha, ya ce ta zauna a gidan mijinta da ya mutu ya batta. Fa kana zalika bayanan li sukuna lil mutawaffa anha zawjuha qur'anan wa sunnatan. Da haka shi ma ya tabbatar da cewa wannan ayar an shafe ta da Qur'ani da kuma sunna. Littafi na uku, ko kawo wani kafin wannan, kawo.
Wannan littafin Jami'i li Ahkamil Qur'an ne na Imam Al-Qurtubi. An gane ko? Imam Al-Qurtubi yake cewa bayan ya kawo wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai ce fihi arba'u masail. Karkashin wannan aya akwai matsaloli guda huɗu. Sai ce wa zahaba jama'atun minal mufassirina, taron jama'ar malaman tafsiri sun tafi fi ta'wili hadhihi al-aya, wajen fassara wannan aya, annal mutawaffa anha zawjuha, cewa matar da mijinta ya mutu ya bata, kanat tajlisu fi baitil mutawaffa anha haulan, za ta zauna a gidan mijin da ya mutu ya bata tsawon shekara guda. Wannan shine farkon lamari. Wa yunfaqu alaiha min malihi, kuma da kuɗin mijin za a ci gaba da ciyar da ita, malam takhruj min al-manzili, in dai bata bar gidan ba. Fa in kharajat, in ko ta bar gidan, lam yakun alal warasati junahum fi qata'i nafaqati anha, magada ba su da laifi in suka daina ciyar da ita. Yace thumma nusika al-hawlu bil arba'ati al-ashhuri wal ashar, sai kuma aka shafa wannan hukunci na shekara da wata 4 da kwana 10. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa ayar an yi ne, an shafe ta. Ta farkon ce ta shafa ne ta biyan. Ga wani ƙasa. Wannan Tafsirul Munir na Dr. Wahbah Az-Zuhaili. An gane ko? Dr. Wahbah Az-Zuhaili da ya kawo wannan ayar, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, sai ce wa aktharul ulama'i ala anna hadhihi al-aya nasikha li qawlihi azza wa jal. Ya kawo ta farkon, sai ce mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ayar farko wacce muka yi karatu akan ta yau ta shafe wannan ayar ta biyu wacce take gaba, wacce za mu tada ita insha Allah. Sai ce li annan nasa kanu fi bada'il islam, domin mutane sun kasance ne a farkon musulunci, za tufiyar rajulu, in mutum ya mutu, wa khallafa imra'a, sai bar matarsa hamilan da ciki, aw salaha zawjuha, to mijin sai mata wasiya da cewa bi nafaqati sanatin, a kula masa da ita tsawon shekara har ta haihu, wa bisukuna, kuma a barta ta ci gaba da zama a ɗakin ta, malam takhruj, in dai ba ita ta fita dan kanta ba, ta tazawwace je ta aure. Yace thumma nusika zalika bi arba'ati ashhurin wa ashra wa bil mirasi. Daga baya sai aka shafa wannan ayar da ayar da tace arba'ati ashhurin wa ashra, da kuma hadisan da suka ce an gama rabon gado, da haka yanzu babu wasiya ga sauran magada. An gane ko? Da haka wannan littafi na huɗu. Littafi na biyar na ƙarshe na Dr. Mustapha Al-Adawi, shi sunansa ma An-Nasikh wal Mansukh fil Qur'an, ayoyin da aka shafe da wanda suka shafe su a Qur'ani, juz'i ɗaya ne gashi. To shi ma a cikin sa a shafi na 149 sai yayi topic, sai ya ce iddatul mutawaffa anha zawjuha, iddar matar da mijinta ya mutu ya batta, shin shekara ne ko wata 4 da kwana 10? Sai kawo ayar wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, har zuwa ƙarshen aya. Sai ce zahaba jumhurul ulama'i ila anna hadhihi al-aya mansukha. Dandazon malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta. Thumma inna minhum man qala, sannan daga cikin su akwai wanda ya ce innan nasika, abin da ya shafe tan, huwa qauluhu ta'ala, shine ayar farko, faɗin Allah, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya ce wa minhum, daga cikin malamai, man qala, akwai wanda ya ce innan nasikha, abin da ya shafe ita wannan ayar, ayatul mawarith, ayar raba, ayoyin raban gado, ita ce yusikumullahu har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wal qawlu bi anna an-nasikha huwa ayatul mawarith hujjatuhu annahu yumkinu al-jam'u bayna qawlihi ta'ala wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj wa bayna qawlihi ta'ala yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wasu suka ce ai za a iya haɗa ayar ta farkon da ta biyun, da haka ba za a ce za wata ta shafa wata ba, domin akwai ka'ida a wajen malaman usuli da suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. In zai yi a haɗa dalilai guda biyu, to yafi a ce ɗaya an shafe shi, ɗaya ba a shafe shi ba, domin a cikin an shafa ɗaya ba a shafa ɗaya ba, kayi aiki ne da wani shashi na dalilai, amma an kai jam'i to kayi aiki ne da dukkan dalilai, wanda kuma yafi. Sai ce to amma malaman da suke cewa an shafe ayar ba ta suke wannan ta farkon ce ta shafa ta biyun ba, ta suke ayoyin rabon gado ne suka shafa ita wannan ayar. Suka ce domin ko ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa ita wannan ayar da ayoyin rabon gado ba. An gane ko?
Yace amma ayatul mawaris, sai ya ci gaba da kawowa. To abin da nake so in kai mana zuwa gare shi, sai ya ce fa bainama zahaba ba'du ahli ilmi ila anna al-ayata laysat mansukha. Wasu daga cikin malamai sun ce ayar ba a shafe ta ba. Minhum Mujahid ibn Jabr, daga cikin su akwai Mujahid, wanda maganar Mujahid tun a farko kun ji yadda Ibn Abu Hayyan ya fatali da ita. Ibn Aqiya ya ce ba haka ba ne, kuskure ne. Jingina wa Mujahid cewa shi yana cikin wanda suka ce ayar ba a shafe ta ba kuskure ne, mun riga mun gabatar da wannan. To a ƙarshe shi kansa sai yake cewa Dr. Mustapha Al-Adawi ya ce qultu, ni kuma nace wa ra'ayul jumhuri, ra'ayin jumhurin malamai kan cewa an shafe ayar aula bila shakkin, ya fi dacewa ko shakka babu. Yace qala al-qadi Iyad, sai kawo maganar al-qadi Iyad din can ta cikin Baharul Muhit. Yace kama na qala anhu al-Qurtubi, kamar da Qurtubi ma ya hakaito ta. Yace wal ijma'u munaqidun ala anna al-hawla mansukhun. Ijma'i ne ma akan cewa ayar wasiyatan ila al-hawl ghayra ikhraj, mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, ya ce wannan ijma'i ne ma cewa an shafe ta. To kaga wannan abin da yasa na tausaya na zo ne magana. Na farko, ita tattaunawar ilimi amana ce. Kuma idan ana haka to jahilci zai ragu a cikin mutane. Kuma idan ana haka duk mutumin da zai wa ilimi karan tsaye zai yi shayi. Abin da ya daɗa bani tausayi shine da molan kayi maganar ba wani magabaci da ya ce ya ce, daga aljihunsa ya fito ya faɗa, bai ba wa matsalar haƙƙinta da ya kamata ya bata ba na bincike da ilimi. Amma da na bi comment section sai daga mutane suna eh kuwa haka ne, eh kuwa haka ne. Da za ka tambaye su to menene haka ne din, wace hujja ya faɗa hakan ne? Mutum ɗaya ne sai na ga ya ce to amma abin da malam ya faɗa fa shi malamai suke faɗa. Kaga shi yana da alaƙa ko ɗar kaɗan ce da ilimi, ya saba jin malamai suna tattauna matsala. Wanda ni na tabbatar a cikin malamai 100 in dai tafsirin Qur'ani suke to wannan ra'ayin da na faɗa shi suke faɗa, cewa waɗannan ayoyin lallai ɗaya ta shafe ɗaya, ba a aiki da ita mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. To gashi malamai ma suna cewa ijma'i ne. Gashi Dr. Mustapha Al-Adawi ya faɗa, Abu Hayyan ya faɗa, hikaya daga Al-Qadi Iyad cewa ijma'i ne wannan ayar an shafe ta ba ta aiki. Da haka shi wannan dan uwa tare da kyautata masa zato in gyara yake so, to haka ya kamata yayi wajen ya fito da al'umma ilimi don ta fahimta bisa ga amana. Maganan nan ba tawa bace ba tasa bace. Shi ilimin addini ba naka ba ne ba na wani ba ne, na kowa ne, kuma amana ce. Abinda magabata suka faɗa tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbansa da tabi'ut tabi'in shi ake bi. Ba wai kai yau kawai ka zo ka yi shirin ka ce wai ka gano aya kaza take nufi ko kaza take nufi ba. Ba kai ake wahayi ba. In ta kamar ka tsoron Allah, wanda suka gabace ka sun fi ka tsoron Allah. In ta kamar ka fahimta da ilimi, sun fi ka ilimi. Duk abin da Allah ya yi maka a yau ya yi musu ninkin ba ninkin sa, wanda da shi ne ake dogaro wajen a fahimci addinin nan. In yawan ibada ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In yawan bincike ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In ikhlasi ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. In yi dan Allah ne, baka isa ka haɗa kanka da su ba. Shi yasa al'umman nan ba za ta taɓa shiriya ba sai ta bi tafarkin magabatanta. Imamu Malik yana faɗa, la yaslu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Kuma Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. In dai maganar ilimi ce, in dai maganar addini ne, ka bi tafarkin magabata. Kar ka ce za ka yi kirkire-kirkire naka daga aljihunka, domin duk abin da kake so ka gano an gama gano maka shi. Ba a hana ka kai bincike akan gano wasu abubuwa ba, amma kar su ci karo da nasi, kar su saba wa tafarkin magabata, domin in naka ya ci karo da nasu to ko shakka babu nakan ne ba daidai ba. Dan Allah ya sharɗanta mana shari'a sai mun zama tafarkin mu bai saba wa nasu ba. In kwa namu ya saba wa nasu to namun ne ba daidai ba. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Duk wanda yake saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi kuma yake bin tafarkin da ba shi mu'mine suka bi ba, mu'minan sahabbai, mu'minan tabi'ai, mu'minan tabi'ut tabi'ina, tafarkin su na ilimi, tafarkin su na shari'a da aiki. In dai ka saba masa Sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bakka da naka, wa nuslihi jahannama, kuma za mu saka a wuta. Da haka wannan matsala, wannan shine abin da muka yi ittila'i akai a takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa, akwai sauran bincike insha Allah game da wannan matsala, domin ita ayar da ake tababa akan ta din ma tana gaba, bata zo ba, sai nan da wajen ayoyi 5 za mu cin mata. To amma me yasa na fara so mun taɓi yanzu? Saboda Ibn Kasir yayi wata magana wacce ta shafa haka. Yace wa min huna, daga nan ne zahaba kasirun min ulama, da yawan malamai suka tafi akan cewa anna hadhihi al-ayata mansukha, wannan ayar an shafe ta. To kaga Ibn Kasir kamar yayi mana tsokaci ne, kamar yayi mana allura ne, kamar yayi mana cakulkuli ne na ilimi. To shine muka dan motsa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.